Hukumar zaɓe a Najeriya mai zaman kanta ta ayyana ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi ƙarƙashin jam'iyyar APC Nasiru Idris a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka ƙarasa a ranar Asabar 15 ga watan Afrilu. Jami'an tattara sakamakon zaɓe Farfesa Yusuf Sa'idu ne na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Ya ce Nasiru Idris na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 409,225, inda ya kayar da babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP wato Manjo Janar Aminu Bande mai ritaya, wanda ya samu ƙuri'u 360,940. Sakamakon zaɓen ya nuna cewa Nasiru Idris ya samu nasara da tazarar ƙuri'a 48,285. Zaɓen gwamnan jihar Kebbi na daga cikin zaɓukan gwamnoni a jihohin da hukumar zaɓen ƙasar ta ce ba su kammala ba a zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris ɗin da ta gabata. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe da aka yi shi ne zaɓi mafi alkhairi. Ubangiji Allah ya sa Nasiru ya ciyar da jihar Kebbi gaba. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.